Shin azzakarinka a lanƙwashe yake ko a karkace yake? Kuma shin wanne ne yake daidai, wanne ne yake ba daidai ba? Ku kasance da wannan bayani namu domin fayyace dukkan waɗannan abubuwa. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau cikin nufin Allah za mu yi bayani akan rabe-raben azzakari, ma'ana yanayin kalolinsu da kuma yanayin yadda kowannensu yake. Kasancewar 'yan uwa da dama suna tambaya, "Malam, na ga gabana in ya tashi sai ya karkace ko ya lanƙwashe ko ya yi wani abu makamancin wannan, shin larura ce ko kuma halitta ce, ko kuma wane magani zan yi amfani da shi?" To saboda yawaitar ire-iren waɗannan tambayoyi muka ga ya dace mu yi bayani akan kowannensu saboda mutane hankalinsu ya kwanta kuma su san yanayin halittarsu lafiya ce ko kuma larura ce. Da farko dai, bisa binciken masana suka ce akwai kashi-kashi ko kuma rabe-rabe na yanayin halittar mazakutar ɗa namiji. Aƙalla rabe-rabe ya rabu har kusan 20, ma'ana kaloli na mazakutar ɗa namiji akwai aƙalla kala 20. Amma cikin wannan bayani za mu kawo wasu daga cikinsu waɗanda kusan su ne waɗanda aka fi samu. Na farko akwai yanayin mazakuta wanda ake kira da shi curve upward. Curve upward ma'ana idan azzakarin ya tashi, sha'awa ta zo, idan ya tashi za ka ga ya lanƙwasa sama haka, ya kalli sama kamar yadda ayaba take. In ka riƙe ta za ga ta yi sama haka, ta ɗan lanƙwasa sama. Sannan na biyu akwai kuma wanda yake curve downward. Akwai wanda shi kuma idan ya tashi za ga ya ɗan rankwafa ya yi ƙasa kamar yanayin ayaba, idan ka juya ta za ga ta kifa ta yi ƙasa. To shi kuma haka yanayin halittarsa take. Sannan na uku akwai wanda ake kira da shi C shape, C shape, wanda shi kuma idan ya tashi za ga kamar a tsaye yake amma ya ɗan lanƙwasa ya kalli dama. Ina fata an fahimta. Idan ya tashi sai ka ga ya ɗan lanƙwasa ya ɗan karkata haka ya yi dama. To shi wannan shi ake kira da me? C shape. Sannan akwai na huɗu wanda shi kuma ana ce da shi straight, wanda shi idan ya tashi a tsaye yake ƙyam, a tsaye yake cak, kamar ka riƙe kara haka, shi haka yake, bai lanƙwasa sama ko ƙasa ko ya karkace ba, a tsaye yake ya yi straight. Sannan akwai na biyar wanda shi kuma ana ce da shi ko kuma za a gan shi bigger base with narrow head, wanda shi sandar alƙalamin ko kuma sandar mazakutar tana da girma, amma daga can saman wajen yankan kaciya za a gan shi a tsuke yake. Za a ga sandar da girma, amma idan ya je ta saman kaciya ya tafi gaba sai kuma ya yi mai ya tsuke. To shi kuma wannan yanayin yadda yake kenan. Sannan akwai kuma wanda yake da mai narrow base with larger head. Shi kuma sandar ƙarama ce ko kuma ba ta da kauri, gaban ta can sama wajen yankan kaciyan za ga ya fi kauri. Idan ya taho daga farko za a gan shi ɗan siriri siriri, amma idan ya je can sama wajen yankan kaciyar sai ka ga ya buɗe. To shi ma wannan yanayin azzakarin a haka yake. Kamar yadda na gaya muku, akwai aƙalla guda 20 rabe-raben, amma a wannan bayani insha Allah iya waɗannan za mu kawo, kasancewar iya waɗannan su ne waɗanda aka fi samu. Sannan akwai wanda yake na larura, wanda za ka ga shi kuma me ya yi curve, ko dai ya yi upward ko ya yi downward, zai lanƙwasa sama ko ya lanƙwasa ƙasa, amma me lanƙwashewar za ka ga ta tanƙware haka sosai, ta tanƙwara, wanda shi idan zai shiga farji ma na mace za ga kamar ma ba zai shiga ba saboda me ya tanƙware sosai. Ko kuma wanda zai tanƙwara ƙasa shi ma za ga ya tanƙware sosai kamar zai yi C, kamar zai haɗe.
Haka za a gan shi. Sannan ɗan alamun da ake gane larura ne ko kuma cuta ne, shi idan azzakarin ya tashi sai ka ji kamar ta tsakiyarsa haka ya maka ciwo ko ya maka zafi, za ka ji jijiyoyin ta tsakiya in ka taɓa ko baka taɓa wajen tashin nasa za ka ji ya maka ciwo ko ya maka zafi. Idan kana da irin wannan nau'i na idan gabanka ya tashi ka ji zafi ta ciki, ko kuma idan ka taɓa ka ji ne maka zafi, to wannan ka yi ƙoƙari ka tuntuɓi likita. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan insha Allah a bayani na gaba za mu yi bayanin tsawon azzakari wanda yake ƙarami, da tsawon azzakari wanda yake madaidaici, da tsawon azzakari wanda yake babba sosai. Saboda haka ku kasance tare da wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV domin sanin rabe-raben girman azzakari shi ma. Sannan muna fata ana jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawo a cikin wannan tasha mai albarka. Idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu, kar a manta a riƙa like a kowane bidiyo namu da aka kalla, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa. Sannan ga waɗanda ba su yi subscribe na wannan tasha ba, su yi ƙoƙari su yi subscribe, domin akwai shirye-shirye muhimmai na faɗakarwa da kuma magunguna da muke yawan kawowa. Yin subscribe wannan shi zai baka damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje irin wannan sabon shirin namu. Sannan kar a manta kuma a danna ƙararrawa. Ga masu tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gudunmawa ko gyara, za su iya je mana ta akwatin aje saƙonni ko su tuntuɓe mu ta lambar waya ta WhatsApp. Masu son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.